في البقية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan lokaci, ko in ce yanayi da muke ƙaddamar da wannan littafi na Kitabu Tajwid, yau za mu tashi akan darasi na 10. Wancan haɗuwan da muka yi mun tsaya ne a darasi na 9. Insha Allahu za mu tashi akan darasi na 10. Muna kan darasi ƙarƙashin mimu sakina. Mun taɓa idghamu mimu sakina da kuma ikhfa'u mimu sakina. Yanzu za mu tashi akan izharu mimu sakina. Malam ya ce izharul mimu sakinati, bayyana mimu sakina. Tazharul mimu sakinatu, mimu sakina tana bayyanuwa inda kulli harf, inda kulli harfi, a dukkan harfofi. Ma adal mimi wal ba'i, banda mimun da kuma ba'un. Wato tana bayyanuwa, ana yin izhari, ana bayyana ta yayin da aka haɗu da dukkan harfofi. Bayan sami musakina, dukkan harfofi aka same su sun zo bayanta, to ana bayyanawa, sai dai kan mimun ne da ba'un nan ne ba a bayyanawa. Kama taqaddama, kamar yadda ta gabata, lakinnaha inda alwawi wal fa, sai dai kuma idan ya kasance sun haɗu bayan mimu sakina sannan aka sami wawan ko fa'un, ashaddu izharan, ana ƙarfafawa gurin mene yin, ana ƙarfafawa gurin bayyanawa, wato ana ƙarfafawa gurin yin izhari. Wa yusamma izharu shafawiyyan, ana kiran shi da mene? Izharu shafawiyyan, an kiraye shi da izharu shafawiyyan. Kamar yadda muka karanta a baya, za mu ji cewa da kwai izhar, amma wancan izhar ɗin izharul halqi, saboda harfofin daga makogwaro ne, wannan kuma daga mene? Labba. Shi yasa ake kiran shi mene? Izharul shafawiyyan. Amma dangane da bayani akan gwarin wawun da fa'un, ana ƙarfafawa, wato saboda menene yasa ake ƙarfafawa? Saboda wa'insu harfofi ne su ma ɗin da suke kusantuwa da liɓi, to kuma in za a bayyana shi sai ga mutum wani kan mashi nauyi, to shi yasa ake ƙarfafawa, ko ya zo ya kasance ya haɗe, ya zanto kamar za ka iya mutum wannan, sai idan ya zo karantawa ya zanto kamar zai yi gunna a wuraren. Shi yasa aka ce ana ƙarfafawa a gurin wawun da kuma fa'un. Al'amthila, misalai daga shi ɗin, ga misali daga wannan mimu sakina, wa hum fiha, wa hum fiha, wa hum fiha, nan guraren ashaddu izharan, ashaddu izharu shafawi. Nan kuma alaihim waladdallin, nan ma alaihim waladdallin, nan ma an bayyana shi kuma an ƙarfafa. An'amta alaihim, misalin wannan shi kuma ka gani ba shi da wani wato ƙarfafawa, ka karanta shi cikin abin ga muke da suna yanayi wanda ba sai ka ƙarfafa shi ba. Amsik alaika, amsik alaika, bayan mimu sakina gashi nan harfu sin ne. Zaujaka shi ma ɗin, amsik alaika zaujaka, nan abu ɗaya ne. Dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Dhalikum, ga mimu sakina nan bayan shi harafi ne Wanda yake daga cikin huruful muke suna izharul mimu sakina. Haka khairul lakum, bayan mimu sakina shi kuma ainun ne biyo bayan shi, yana daga cikin huruful izharul mimu sakina. Inda bari'ikum fataba alaikum, shi ma ɗin haka, innahu huwa tawwabur rahim. Wannan suna ake kira da izharul mimu sakina. Sai dai lakinnaha inda alwawi wal fa'i ashaddu izharan. Sai dai kawai gurin wawun da fa'un akan yi ƙarfafa gurin mene? Bayyanawa. Kuma an kiraye shi da mene? Izharu shafawi. Wannan shine ƙarshen darasinmu na kan mimu sakina. Mimu sakina ta kasu, ko in ce an kasa su gida uku ne: akwai idgham, akwai ikhfa, akwai izhar. Izhar shine wanda muka gabatar yanzu. Sai a ƙoƙari a bibiye abin da muka yi na baya. A wannan kan gaban nan na izhar mimu sakina, harafi guda biyu ne a cikin huruful hija'i ba su a ciki, amma gabaki ɗaya harafofin huruful hija'i suna nan a ciki, in banda mene? Ba'un da kuma mimun. Nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية، واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها ولا اتحاد فاعرفي.
حكم لام.